إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. Amma ba da yan'uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan yammaci na Alhamis, wanda muke 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ke da 1446, wanda take 13 ga watan uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa idan ya samu tabbaci da inganci mana 2025, a cikin wannan babban masallaci na Hadeja a wannan gari. Muna mushi addu'a, Allah ya mushi albarka. Allah ka sanya alkhairai da aminci da zaman lafiya a wannan gari da sauran garurrukan al'ummar musulmai baki ɗaya. Yau shine darasinmu na 14 a cikin tafsiri na Imamu Sa'adi. A jiya mun tsaya ƙarƙashin Suratul Safat, yau za mu tashi farkon Suratul Dawud, faɗin Allah da ya ce Sad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد. والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Kamar yadda aka saba faɗin abubuwan tallafin marayu da kuma waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi duka cikin abin da ya shiga asusu na marayu, wasu bayan Allah sun ba da naira dubu-dubu, wata baiwar Allah ta ba da 2,000, wani bawan Allah ya ba da naira 5,000, wasu bayan Allah sun ba da naira 1,000, wasu a jere sun ba da naira ɗari-ɗari, wasu sun ba da a jere 200-200, wasu a jere bayan Allah sun ba da 500-500, wasu jere bayan Allah sun ba da naira dubu-dubu, wasu a jere sun ba da naira 300-300, wasu sun ba da 470, wani bawan Allah ya ba da 3,400, wata baiwar Allah ta ba da naira 5,000, wasu sun ba da naira 500, wasu bayan Allah sun ba da 5,500. Jimlar abin da ya shiga cikin asusun banki naira 60,500. Allah ya saka kowa da alkhairi. Abin da aka zagaya cikin masallaci an ba da, an samu naira 19,000, an samu naira 20,320. Allah saka da alkhairi. Akawun na banki shine 11 4025 4134.
Sunan banki Polaris Bank. Sunan banki akawun shine kwamitin tallafa marayu. Allah saka kowa da alkhairi. Allah, yadda muke ƙoƙarin faranta marayu rai, mu ma Allah ka faranta mana rai. Wanda ba shi abin da zai bayar sai ƙarfin niyya, Allah ka ba shi lada shi ma. Yau za mu tashi farkon sura wanda ana ce mata suratu Sad, ko ana ce mata suratu Dauda alaihi salam. Wannan sura a ƙira'ar Hafsu na ce mata Sad, ƙira'ar Warshu na ce mata suratu Daud. Ta samu wannan sura saboda za a ba da kisar Annabi Dauda busa wani hukunci da ya yi, da kuma ɗansa Suleiman, da kuma za mu ji yadda Allah ya tabbatar wa Annabi Suleiman da Dauda, Allah ya ba su ƙarfin mulki, kuma Allah ya ba su warwarewa magana ta iya hikima da hukunci. Suratu Sad wa hiya makiyya fi qawlil jami'. Ita ‘yar Maka ce gaba ɗaya, wasu ce banda wasu ayoyi da ba su wuce shida ba. Tana da ayoyi 88, tana da kalma 700, kalmomi 732. Tana da harafi 3000, harafi 3000 wa 67 harfan da 67. Suratu Sad tana ɗaya daga cikin manyan surori na Makiya, wanda agalab yawanci surar Maka tana karantar da mu mahimman al'amuran da ya shafi tauhidin Allah. Tsarin surar za ta nuna mana yadda Allah ke rantsuwa da Alƙur'ani, kuma za ta ba mu labari girman kan kafirai da yadda suke nuna isa da izza suke ƙin karɓan gaskiya. Wannan sura za ta gaya mana tsoron mushrikai akan kalmar la ilaha illallah. Wannan sura za ta ba mu labarin girman kan mushrikai a wajen ƙin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura za ta karantar da mu yadda Allah ya jinkirin azaba akan kafirai da nuna musu cewa taskokin al'amura yana hannunsa. Wannan sura za ta karantar da mu yadda Allah zai kareta al'ummu da suka shuɗe da kuma tabbatar musu da azaba. Wannan sura za ta karantar da mu lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ke yi masa da abin da ya ba da labari na sauran annabawa. Wannan sura za ta karantar da mu ƙisar Annabi Suleiman alaihi salam da kuma tabbatar da Allah ya hore masa iska da aljannu da rundunoni domin su taya shi cikin mulki. Wannan sura za ta karantar da mu wani kaɗan daga cikin ambatan Ayyub da Annabi Ibrahim da Ishaqa da Yaqub da Allah ya ce ulil aidi wal absar. Wannan sura za ta karantar da mu yadda Allah ya yabo Isma'il da Yasa'a da Zulkifli. Wannan sura za ta karantar da mu tabbacin da Allah yake manzancinsa da kuma yadda aka yi halittar Bani Adam da kuma yadda Iblis ya yi girman kai. Wannan sura za ta karantar da mu yadda Annabi ya yi bara'a da abin da mushrikan Makka suke nema gare shi. Wannan sura za ta karantar da mu yadda Allah ya tabbatar da ƙwanƙwashin azaba da siffar azaba ga mushrikai. Wannan sura ta Suratu Sad za ta koya mana ƙimar riƙe Alƙur'ani da matsayin karanta Alƙur'ani. Suratu Sad tana ɗaya daga cikin surori da suka buɗe Da harafi wanda babu wanda ya san fassararsa sai shi Allah. Wannan sura ta suratu Sad tana ɗaya daga cikin surori da suke da daɗi a tilawa, domin tana ɗaya daga cikin sura idan ƙari'i yana karanta ta tana ba shi nutsuwa da jin daɗi, saboda cikinta akwai ayoyi da suka shafi ƙauna a tilawa, saboda yadda ƙissar ta nuna bajinta, yadda Allah ya nuna tsari na mulki yana da daɗi. Allah ya ce Sad ita ce karatu na ƙurra mafiya yawa suna cewa Sad bi jazamid dal, dallin ana masa jazma alal waqafi kuma a tsaya. Ubayyi dan Ka'ab da wani Ubayyi suna karanta Sad bi kasarid dal, dallin suna masa kisra bi ghairi tanwini, ba a masa tanwini. Isa bin Umar shi kuma yana karanta Sad shi kuma bil fataha ta dalun, misalin qaf nun, haka shi kuma yake karantawa. Kalmar sad Allah ne barwa kansa sani me yake nufi. Tana ɗaya daga cikin harafan da ba sa fassaruwa sai Allah. Amma wasu sun ce asalin kalmar sad kalma ce da take nuna ɗaya daga cikin ƙwarewa da suna ne na rantsuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu na nufin ma'ana sad shine as-samad, daga as-samad ne aka samu sad. Kalmar sad duka mafiya yawan masu tafsiri sukan ce mata wallahu a'lamu bi muradihi, Allah ne ya bar wa kansa sani me ake nufi da sad. Irin waɗannan harafa idan suka zo a cikin Alkur'ani, bayansu yana zuwa da Alkur'ani ne. Sai Allah ya ce wal Qur'ani, Allah yana rantsuwa da Alkur'ani, zizzikir ma'abocin ambato, ma'abocin tunatarwa. Imamu Dhahak ya ce ma'ana wal Qur'ani zizzikir wal Qur'ani za sharafin, ya ce Qur'ani ma'abocin daraja. Man amana bihi kana sharifan lahu fi dare, wanda yayi imani ya yadda da Alqur'ani to yana cikin darajoji guda biyu da duniya da lahira, shine ma'ana wal Qur'ani zikir. Kalmar zikir suna ne shi ma na Alqur'ani. A wata ayar Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Shi Alqur'ani na ambatan ɗaukakar mutane, shine wal Qur'ani zikir. Qur'ani ma'abocin daraja, ma'abocin ɗaukaka wanda yake girmama wasu al'umma. Yasa ya zama asalin kalmar sadin ana haɗe ta da Alqur'ani. In za ka yi li'irabun sa tana da fuskoki da dama. Wasu ce annahu khabarun la muftada mahzufin, ai hadhihi sad. Qauli na biyu sun ce mafa'ulin bihi ce, ma'anarsa shine utul sad, ka karanta suratu sad, utul fi'l amri ne wa fa'ilin damirin mustatirin taqdiruhu huwa sad, ya zama mafa'ulin bihi. Wasu ka ce ma'anar sad wal qur'ani jaru wa majrur ne, ma'anarsa uqsimu bil qur'an, ma'ana ina rantsuwa da alqur'ani. Zizzikir ma'abocin ɗaukaka darajar ambato. Allah ya ce balil lazina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirce suka yi girman kai. Allah ya ce fi izzatin, suna nuna buwaya, wa shiqaqin, da kuma nuna tsiya, suna ga cewa su sun girmi alqur'ani kuma sun girmi maganar Allah. Sai kuma Allah ya ce mi
بل الذي كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Allah ya ce kam nawa nawa ne ahlakana min qablihim, muka hallakar al'ummar da suke kafin mutanen Makka, min qarnin. Allah ya ce karni nawa ne kafin mutanen Makka, nawa nawa ne al'umma muka hallakar da su.
Allah ya ce fanadau, suka fara neman agaji, shine fanadau fastaghasu, suna neman agaji. Allah ya ce wala tahina manas, a lokacin da ba za a kautar da su ba in masifa ta zo ta riga ta zo. In dai Allah ya sakwar da bala'i, ba yadda za a yi kuma ka roƙi Allah kawarwa bala'in, ana roƙon bala'i kafin bala'i ya zo kariyarsa. Amma idan ya sakwa ya shigo, wala tahina manas, ma'anar walata ai ma'ana hina. Wasu ka ce lesa, sun ce lata kalma ce ta mutanen Yaman, sun yi amfani da wannan kalmar walata ma'ana lesa bitilkata, ma'ana a lokacin za su kirayi agaji amma agajin ba zai samu ba saboda halaka ta zo. Sai kuma Allah ya ce mi
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساهر كذاب.
Allah ya ce wa ajibu, suna shan mamaki mutanen Makka, an ja'ahum munzirun, ta yaya wani mai gargaɗi zai zo minhum daga cikinsu, kuma ba wanda suke tsammani ba. Mun ce ba taba annabi balarabe ba a Makka, ba taba yi ba. Makka ba ta taba sanin wani annabi balarabe na ta ba ta taba sani ba. Isa kaf larabawan Makka ba su san annabta ba. An yi maganar an yi larabawa annabawa, amma ba su da alaka da Makka ko ta sisin kwabo. Kamar yadda ake Sha'ibu Khatibul Arab shine mai maganar fasahar larabawa, amma duk ba mutanen Makka ba ne. Amma a garin Makka, cikin wadin Makka, cikin jazirar larabawan Makka, ba su taba sanin wani annabi balarabe ba. Isa Allah ya ce wa ajibu an ja'ahum, suna mamaki, ta'ajjaba kuffaru Quraishi an ja'ahum munziru, ta yaya wani mai gargaɗi ya zo minhum kuma daga cikin su ba wanda suke tsammani ba. Allah ya ce wa qalal kafiruna, sai kafire suke cewa haza, wannan abin da ya zo da shi sahirun kazzabun, mai iya sihiri ne kuma makareci ne. Kazzab ma'ana mai yawan ƙarya ne. Wai suna nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su mamakin su dan ba shi suka zo ya zama annabi ba. Akwai manyan gidaje da ake tsammani annabta ta shigo a wannan gida, shi kuma sai Allah ya caje tunanin Larabawa gaba ɗayansu. Ba su taɓa tsammanin Muhammad zai fito ɗan Abdullahi ba, ba su taɓa tsammanin wannan ba. Sai zama gunda suka sa Muhammad ɗin ma an sa Muhammad uku kafin haifuwar manzan Allah. Suna son a ce shi ne za su zama annabawa. To amma da Allah ya tantance ya duba, sai ga babu wanda yake so ya bashi annabta sai shi Muhammad ɗin da ba sa tsammani. Yasa suka ce haza sahirun, shi wannan Muhammad mai yawan sihiri ne, kazzab kuma maƙaryaci ne. Sai Allah ya ce miye suke sawa?
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء أجاب.
Aikin sa fa shine Allah ya ce aj'al al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Ma'ana aj'al al-aliha, yanzu a sa mana Allah shine a hamza harful istifhami inkari, ja'ala fi'il madi wal fa'il mustatirin taqdiruhu huwa ya'udu ila an-nabi. Aj'ala al-aliha, yanzu za a sanya mana alihatan wasu alloli mafa'ulin bihi awwal, ilahan mafa'ulin bihi sani, wahidan ta zama siffa ta waɗannan abin da aka faɗa, a sa mana shi ɗaya. Inna hadha harfun mushabba bil fi'li, hadha ismu ishara mabni ala sukuni fi mahallin nasabi ismu inna, inna hadha harfu tanbihi la mahalaha, la shay'un ya zama khabarun inna, wallamu hiya al-muzlahaqa, ujabun ya zama sifa li shay'in. Aj'ala al-aliha, yanzu a sanya mana allolinmu da muka sani ilahan wahida su zama Allah ɗaya tak. Sai suka ce kai inna hadha la shay'un uja, wannan abin yana da ban mamaki. Duk taron allolinmu a haɗe su su zama ɗaya akwai ban mamaki. Yasa lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta, shakka ala Quraish Islami, sai abin yayi tsanani akan Larabawa, yau Umar ya musulunta. Fajtama'u ala Abi Talib, sai suka haɗu suka je gurbin Abi Talib. Wa qalu, sai suka ce iqdi bainana wa bain ibn akhika, Ka mana hukunci, ka raba mu tsakaninmu da ɗan gidan ɗan uwanka. Abu Talib sai ya aika manzon Allah, sai annabi ya zo, sai ya ce inna qaumuka, waɗannan mutanenka, haula yas'alunaka, suna nufin cewa ka zama ba kai babu su. Annabi ya ce me yasa zan zama ba ni babu su? Suka ce saboda kana musu wa'azi da kalma ɗaya. Su kwa Larabawa ba san kalma ɗaya ba, suna mamaki a abubuwa daban-daban. Sai ce menene kalma ɗaya? Kana ce musu su ce la ilaha illallah ilahan wahida. Su wannan ba sa buƙatar wannan. Sai wannan aya ta sakwa, aja'alal aliha ilahan wahidan, yanzu zaka sanya mana Allah guda ɗaya, inna hadha la shay'un, wannan abu ne ujab, akwai ban mamaki. To ga sunan sun tafi sun taru, me ya faru?
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Allah ya ce wan talaqal mala'u, sai manya-manyan suka fice daga gun Abi Talib, animshu, suna tafiya, suna wasbiru, ku ɗau haƙuri, ala alihatikum, ku tsaya akan allolinku, kowa ya tsaya akan Allahnsa. Kar ku yadda da faɗin Muhammadu, kar ku yadda da faɗin Abubakar, ana ce muku Allah ɗaya ne, a'a, wamshu wasbiru ala alihatikum, ku ɗau haƙuri, ku tsaya akan allolinku. Inna hadha, yin wannan da suke yi, la shay'un, wani abu ne yurad, da suke nufin ɗauke tunaninku, suna nufin wani samun ɗaukaka ne, suna nufin su yi wa kansu daraja, su shiga rigar daraja. In suka hana allolinku bauta, suka dawo ga nasu shi ɗaya, to kun ga za a ce abu annabi Muhammad. In aka bi shi kuma girma ya same shi, mulki ya same shi, ɗaukakar maka ta same shi, yasa yake so ya ƙwace muku allolinku. Sai Allah ya ce ba su taɓa jin wannan ba, sun ce
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Suka ce ma sami'ina, ma annafiya, sami'ina fi'il madin mabaniyin ala sukuni littisalihi bina wa na damirin mustatilin fi mahallin rafa'il fa'il. Ma sami'ina bi hadha, suka ce ba mu taɓa jin wannan magana ba, fi millatil akhirah, a addinan ƙarshen nan babu wani wanda zai zo ya ce mana wai a tsaya da Allah ɗaya, mu ba mu taɓa jin irin wannan ba. Suka ce in hadha, in mukhaffafa hadha illa iftila, wannan ba komi ba ne, wani ƙage ne da annabi ya ƙago, yake nema ya cire ku da wannan ƙago wanda yayi, ya cire muku tunani, ya kawar da ku. Mu dai ba mu taɓa jin wani abu a ce Allah ɗaya ba ne, ba mu taɓa ji ba. Sai Allah ya ce ga Qur'ani nan ya zo.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Allah ya ce a unzila, a unzila, alhamza harfal istifhami inkari, unzila ya zama fi'ili madi mabniyin lil majhuli, alayhi jaru wa majrur muta'alliqani bima qablahuma, az-zikru na'ibul fa'il ne, min bainina muta'alliqani bil fi'li qablahuma. A unzila ala Muhammadu dhikra, yanzu a sakarwa annabi Muhammadu wannan alqur'ani, min bainina, a tsakaninmu muna nan, daraja irin tamu, ɗaukaka irin tamu, matsayi irin namu, yanzu kawai sai a zo da alƙur'ani a ce na Muhammadu ne? Sai suka ce balhum fi shakkin min zikiri, kai wannan akwai shakku a wannan ambaton Qur'ani, akwai shakku.